Hukumar kula da kafafen yaɗa labarai ta ƙasa NBC ta gudanar da taro ga ɗaukacin kafafen yaɗa labaran da ke nan jihar Kano domin tattaunawa kan muhimman ƙa'idojin gudanar da aikin jarida bisa doron doka. Abokin aiki Aliyu Wali ya halarci taron, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
Bayan taron ne kuma muka fara da tuntuɓar gogaggiyar 'yar jaridar nan Hajiya Sa'a Ibrahim, wadda ta ce ya zama wajibi hankalin mai yankan rina ya koma kaba.
Ka buɗe kafafen yaɗa labarai a ta cin mutunci. Yau ba babba ba yaro. Kamar yadda na faɗa, mu da in ka ga sarki ma kamar an ma rahama. Amma yau sarki sai a ci mutuncinsa daga kansa har kan iyalinsa har kan kakanninsa, kuma a kwana lafiya. Mu kanmu masu gabatar da shirye-shirye, mu da kanmu muke zungurowa don ka saki baki, saboda dai wai wannan ne zai bada dama a ji tashar ka. To amma yanzu yau duk an taɓo, ya kamata wanda aka san dama ba alheri a bakinsu kar a ba su dama.
Shi ma mataimaki ga shugaban ƙungiyar ƙwararrun ma'aikatan rediyo da talabijin ta Najeriya shiyar Arewa maso Yammaci, Ado Sa'idu Warawa, ya bayyana rashin gamsuwarsa game da yadda ake barin 'yan baka na sakin baki a kafafen yaɗa labarai.
Musamman a nan jihar Kano, saboda kokawa da ake akan yadda ake gabatar da shirye-shirye musamman na siyasa, wanda cike suke da kurakurai da zage-zage da maganganu na sharri da ƙage da kuma maganganu na siyasa na soki burutsu, wanda shine 'ya'yanmu da jikokinmu suke ji, kuma shine abin da za a fassara jihar da shi. Don haka saƙon da na zo da shi daga ita Society of Nigerian Broadcasters shine ya kamata mu gane cewa abin da muke yi irin wannan broadcast ba daidai ba ne. Saboda me? Saboda ƙa'idoji na aiki da aka bamu license mu yi bai ba da dama a wannan ba.
Kwamishinan 'yan sanda na Kano, wanda ya samu wakilcin jami'in hulɗa da jama'a na rundunar SP Abdullahi Haruna Kiyawa, ya bayyana farin cikinsa akan shirya wannan taro, wanda ya ce faɗuwa ce so da zama.
Na farko dai mun yi musu godiya da suka kira wannan taro, sannan kuma mun yi amfani da wannan dama ta wannan taro, su kansu wato shugabannin gidajen jaridu na jihar Kano mun ji hankalinsu na gan cewa su ma su taimaka domin tabbatar da tsaro da zaman lafiya a jihar Kano. Sannan kuma mun fuskanci cewa mutane da yawa ma ba san cewa in wani ya ci mutuncinka ko ya ci zarafinka ba ko ya zage ka a irin waɗannan kafafe za ka iya ɗaukar mataki ba. Duk wanda wani ya ci mutuncinka ko ya ɓata ma suna ko ya ci zarafinka, kada ka yi shiru, ka yi ƙoƙari ka kai wurin 'yan sanda domin a biya maka hakinka. Duk wanda aka kawo mana ƙorafi a kansa, muka bincika muka tabbatar da gaske ne wannan cin mutunci, cin zarafi ko zagi yayi shi, ko shakka babu za mu tattara duk binciken da ya kamata mu kuma gurfanar da kowaye a gaban kotu domin a masa hukunci.
A nasa ɓangaren, gogaggen ɗan jaridan nan Alhaji Ahmad Aminu da ya kasance cikin jagorori yayin taron, ya ce wajibi ne kafafen yaɗa labarai su dinga zama suna tattaunawa tsakaninsu domin haɗa kawunansu wuri guda kafin fitar da labari, wanda yin hakan zai sa a samu sahihan labarai marasa gurɓata kuma sahihai. Aliyu Wali a labaran Muhasa.